Ana maganan bayyanar da ado ne, ba bayyanar da tsiraici ba. Ko kaninta da suke ciki ɗaya, laifi ne ta zo tana ba da mama ma ɗanta ya tsaya yana kallon mamanta, don mamanta tsiraici ne. Nan ana maganar normal kwalliya, ta yi ado, ta yi kwalliyanta, to wannan su ne ake ƙirga wadda ya halatta su ga wannan kwalliyan. Jama'a ni muna fahimta? Saboda haka babu dama wata mata ta shiga kayan tsiraici ko a gidan mijinta ne ta ɗame jikinta tana yawo a tsakanin yaran gida, ko 'ya'yan mijinta ne, haramun ne su ga tsiraicinta. Adonta, ta yi kwalliya, ta yi shafe-shafenta, ta yi adonta, wannan an halatta ma waɗannan da muke kirgawa. Jama'a muna fahimta? Au ikwanihinna, ko yayunta ko kannanta waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Au bani ikwanihinna, babu laifi ƴaƴan yayunta su ga adonta. Au bani akawatihinna, ko ƴaƴan yayunta mata ko kannanta. Au nisa'ihinna, ko mata ƴan uwanta su ga adonta. Au ma malakat aymanuhunna, ko in tana da bayi, bayinta su ga adonta. Allah ya ce babu laifi. Aw tabi'ina ghairi ulil irbati min rijali, ko kuma irin marasa lafiyan nan wadda su ba su da sha'awan mata. Aw tiflil ladhina lam yasharu ala auratin nisa, ko ƙananan yara wadda hankalinsu su ba su san ma menene al'aura ko kuma sha'awa ba. Allah ce waɗannan kadai ya halatta wata mace ta yi ado su gani. Akwai darakta a cikinsu? Ai da yawansu kafin ta ma fara acting sai an zo an mata kwalliya. Shi fa wadda zai mata kwalliyan wani ma namiji ne yake mata. To shi wadda zai mata wannan kwalliya din, ko mijinta ne ya kira shi ya mata kwalliya, sabon Allah ne ya mata. Ko ubanta ne ya kira shi ya ce ka zo kama yata, haramun ne kai, balle yar wani da ba dangin iya ba na baba. Yanzu wannan masharri ne? Jama'a mun fahimta? Duk duniya banda waɗannan da Allah ya faɗa a suratul Nur, haramun ne wata mata ta yi ado ta yi kwalliya, ka je ka kalli kwalliyanta. To idan ta yi kwalliyan ta tsaya za ta yi acting, ina da yake maramana yana kallonta. Shi yana cikin wannan aya? Shi director na cikin wannan aya? Shi actor da za su yi abun nan ɗin tare da shi yana cikin ayar? To amma mafi muni shine, mafi muni a addini shine kana abun da ba daidai ba a ce ba daidai ba ne, ka tashi za ka mai da abun kuma daidai. Wannan muninsa kuma ya fi komai. In ba daidai ba ne, ka yadda ba daidai ba ne. Akwai fatar Allah ya shirye ka, amma abu ba daidai ba, ka yi ƙoƙarin kare wannan abun sai ya zama daidai. Jama'a mun fahimta? Abu na biyu, lulluɓe jiki. Ina yanzu maganan ado muka yi. Lulluɓe jiki, ko kai a musulunci baka isa ka ce matarka ta fita babu hijabi ba, ko kai ka bata dokan Allah bai yadda ba. Ina mun ji. Yanzu waɗannan 'yan mata da ake rawa da su ɗin da hijabi a jikinsu? Me yasa zaka zo kana faɗa akan ƙarya? Laifi ne, laifi ne. Annabi ya ce kullu ibnu adam qata wa khairul qata'ina at-tawwabun. Kowane ɗan adam yana laifi, mafi alkhairin masu laifi shine masu tuba. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, shikenan ba daidai ba ne. Ka je ka ci gaba da tuba da istighfari da koma zuwa gun Allah. Amma nuna abun daidai ne, wannan kuma zaka jefa kanka a halaka ne. Allah ya ce a Qur'ani, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul li azwajika, faɗa wa matanka na aure, wa banatika, da 'ya'yanka mata suna na Fatima, wa nisa'il mu'minina, ka faɗa ma duk sauran matan musulman duniya. Yar fim ta shiga ko bata shiga ba?
Ta shiga ko bata shiga ba? Wani sa'il mu'minina, ka gaya ma duk matan muminai, duk wacce ta yi imani da Allah da ranar alkiyama, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su dinga saka jilba.